Ba san haƙƙin miji akan mace da haƙƙin mace akan aure ba. Wasu kuma sun sani, sai dai shedan yayi nasara a kayan su. Dukkan ilimin da muka nema, idan ba mu yi aiki da shi ba, hujja ne akan mu gobe kiyama. Shi yasa Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun? Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun." Ya ku jama'a da kuka yi imani, musulmai, me yasa kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? Ga abin da kuka karanta aka koya muku, amma action ɗinku ya sabawa abin da aka karantar da ku. Duk abin da yake faruwa na fitintunu a aure a yanzu, 90% na ababen nan suna faruwa ne as a result of our action or inaction, a inda za mu yi abin da bai dace a yi ba ko mu yin abin da ya dace mu yi. Kuma duka matsalar ta ginu ne akan rashin aiki da ilimi. Yau a biranen mu, ba ƙauye ba, ga waɗanda suke zuwa islamiyyat suka waye, wallahi al'azim matsalar ba jahilci ba ne, shine rashin aiki da karatun ne. Shi namijin ya sani, ko wanda bai je islamiyya ba, yana nan ba abin da ya karanta, ya san adalcin nan wajibi ne, ciyarwa wajibi ne, tufatarwa wajibi ne, ilmantarwa wajibi ne, ya san haƙƙin iyali a kansa wajen kusantanta, duk ya sani. Amma matsalar shine sai ake aiki da wannan. Duk wanda ya san matsala ɗaya bai yi aiki da ita ba na ilimi, ta zama sanadiyyar zuwan sa wuta. Hadisin Bukhari, Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya ce gobe kiyama a wutan ana masa azaba, saboda girman azabarsa ya sani ya take matsalar, hujja ta isa gare shi. Annabi ya ce ana masa azaba, yan wuta sukan zo kallon azabarsa a cikin wutar. Annabi ya ce hanjin cikinsa ake cirewa a riƙa ɗaurewa a jikin wutan, har yan wuta duk fitinar wutan sukan samu ɗan sararawa su zo kallon azabar da ake wanda ya san ilimi bai aiki da abin da ya sanin ba, ko wacce da sani ba ta yi aiki da abin da ta sani ba. Duk abin da kika sani na haƙƙin miji ki masa, ko me zai faru yi masa. Ba wai fa kina yi don shi ba ne, kina yi don Allah ne. In shi ne ai bai kai yayi ba, idan sayan ki ne bai kai ya saye ki ba. Mataƙila matsayin babanki ya fi matsayinsa a society, matsayin babanki arzikinsa ya fi shi a society. Idan sai da mutum ake, babanki zai saye shi, amma kika haƙura kika zo kika zauna ƙarƙashin sa. Me dalili? Don wannan ɗin ibada ne na Allah. To tunda ku kin amince zaki wannan ibada tare da shi, to ki sani biyayyar da kike yi Allah kike yi ba shi ba. Ko da fa annabin da Allah ya aiko mana fa, idan ya ce mu bi shi, sai ya ce don Allah za mu bi annabin. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillahi. Ba mu aiko annabi ba sai dai a bi shi don Allah, ba wai don annabin ba. Mai yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi annabi fa Allah ya bi. To haka wanda ya bi haƙƙin miji don Allah ya bi. Kai wajibi ka bata haƙƙi. In kai ba ka ita dan yarwa da ba ne, kai don Allah ya dora maka, kuma ka amince ka zauna da ita. Wajibi ne duk abin da muka sani na abu mu aiki da shi. Shi yasa dukkan falala ana samu ne in an yi imani da Allah, aka yi aiki da imani. Dole idan muka yi imani da Allah mu yi aiki da wannan, shi yake ba mu rayuwa mai daɗi. Qur'ani ya bayyana: "Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Ita hayatun tayyiba, rayuwa mai nagarta, rayuwa mai daɗi, rayuwar peace and tranquility, rayuwa ta tausayi da ƙauna, ana samun ta a cikin imani da aiki na ƙwarai ne. Amma imanin da ba a aiki na ƙwarai bai da amfani. Yau muna cikin society da akwai ana so a ji wa'azi amma ba aiki da wa'azin. Sahabbai radiyallahu anhum suka ce idan muka je gaban Annabi koyon Qur'ani, in ya koya mana ayoyi 10, ba ma ƙetare 10 sai mun yi haddace, mun yi aiki da dukkan ayoyi 10. A cikin garin Madina an samu shaidu sun zo sun tabbatar wa Annabi wane ya yi aiki da ayoyi.